Miliyan 10 ɗan Ladi za a samu matsala. Ni kuma ina so ka je aljanna, ba zan baka ba. Ya Allah, miliyan 10. Allah ce, ɗan Ladi fa abin da yasa baka neman mata yanzu baka da dala miliyan 10 ne. Ko CD miliyan 10 ka samu, wani professional mazinaci za a aure. Yanzu talauci ne ya murɗe ka yasa ka haƙura. Ya Allah, CD miliyan 10. Allah ya ce kaga ga ka da tawali'u, ba girman kai, kowa assalamu alaikum. Kana cafke dala miliyan 10 zaka zama mutakabbirin jabbar, ko gaisawa da mutane ba za ka rinka yi ba. Ya Allah, dala miliyan 10. Allah ya ce a'a, akwai matsala. In ka samu cikakken na iska za a yi, wani ƙwallon shege za a yi a wurin. Ba zan baka ba, aljanna nake so ka je, kuma sai ka je aljanna. Ya Allah, dala miliyan ba zan baka ba. Talauci murkushe shi, shaƙe shi, danne shi, talauci sai danne ka, sai ya murkushe. In ka jijjiga, ka jijjiga, ka buga, ka buga, abin ya gagara, to sai ka rungumi kaddara. Sai mu ganka da ɗagaggen wando, ga gemu, ga ashiwaki, kana assalamu alaikum. Wato shi Allah duk abin da yake akwai hikima a ciki. A waccan aya da Allah ya karanta mana a suratul Ra'd, Allah ya ce Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa. Allah ya san abin da kowace mace take ɗauke da shi a cikinta. Idan mace ta yi ciki, Allah ya ce ya san menene a cikin. Tana yi ka ce ai likita ma ya sani, in an je za a yi scanning zai gane ɗa ɗaya ne ko biyu, namiji ne ko mace. Allah ya ƙara wa likita ilimi. Ba shakka likita ka yi ƙoƙari. To amma dai har yanzu baka sani ba. Na ji ka gano ɗa ɗaya ne kuma ka gano namiji ne. To yi mana ƙarin bayani, malami ne ko jahili ne? Yi mana ƙarin bayani likita. Mai kuɗi ne ko talaka ne? Shugaban ƙasa ne ko gwamna? Ko ciyaman na local government? Alaramma ne ko ɗan amore? Yi mana bayani. Ɗan kasuwa ne ko kafinta? Makanike ne ko ɗan banga? Likita ya san wannan? Likita ga ya mana shekara nawa zai yi a duniya? Da kwana nawa? Lada likita ga ya mana ina zai mutu? Likita yi mana ƙarin bayani da Allah, shinkafa ƙwara nawa zai cinye kamin ya bar duniya? Masara ƙwara nawa zai cinye? Likita ya san wannan? Allah ba. Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa. Allah ya ce wa ma taghidul arham wa ma tazdad. Allah shi kadai ya san abin da mahaifa ke tauyewa kuma ya san abin da mahaifa ke karawa. Menene tauyewa ko karawa na mahaifa? Malamai sun yi magana guda biyu a nan. Magana ta farko suka ce mata sun kasu kashi biyu. Kashi na farko akwai mata waɗanda idan suna da ciki ba sa haila, waɗannan su suka fi yawa. Mafi yawan mata in suna da ciki ba sa me? Ba sa haila. Amma akwai mata waɗanda suna da ciki kuma suna yin haila, kuma cikin yana nan babu abin da ya same shi. Shi yasa malamai suka ce a wajen saki, ka sake matarka tana jinin haila, wanda sakin bid'a ne. Baya halatta ka sake matarka tana me? Tana jinin haila. Duk yadda ta baka haushi dole ka yi haƙuri tana haila. Sai haila ta ɗauke kuma ta yi wanka ta samu tsarki, kamin kai kwanciyar aure da ita sannan ka sake ta. Ka kuskure ka kwanciyar aure da ita kuma to shikenan. In ka ce to zan sake ta, to yanzu kuma Allah bai yarda ba. Sai yaushe? Sai ka zauna kai ta jira har sai ta sake yin sabuwar haila. In tana haila kuma haramun ne ka sake ta, ka jira sai haila ta ƙare. Bayan ta ƙare ta samu tsarki, sai ta yi wanka kamin ka kwanciyar aure da ita, to nan ne aka baka chance kana iya sakinta. Ma'ana matar da ke haila ba a sake ta sakin bid'a ne. Sai malamai suka ce amma akwai exception to the rule. Wannan dokar tana da exception. Idan matar tana yin haila ne tana da ciki, tana da ciki amma tana yin mai haila, to ita wannan in an sake ta tana haila ba a yi sakin bid'a ba, saboda cikin da take da shi shi ya kora bid'ancin sake ta tana haila. Ba sani ba ko kun gane karatu.
To kenan dai mun fahimci yanzu mata sun kasu kashi biyu. Akwai matar da in tana ciki ba ta haila. Akwai matar da ko da tana da ciki takan yi haila. To matar da in tana ciki ba ta haila, ɗan da za ta haifa ya fi girma, ya fi nauyi in an ɗora shi a sikeli fiye da jaririn da mace ta haiho shi a sanda take da cikin shi tana yin jinin haila. Suka ce to shi wannan da ya zo da nauyi cikakke saboda uwarsa ba ta haila sanda take da ciki, wannan shine wa mata zdad. Wancan da ya zo da ƙarancin nauyi da ƙarancin girma saboda uwarsa sanda take da cikin shi tana yin haila, wannan shine mata gizul arham. Shine wa mata gizul arham wa mata zdad. Magana ta biyu da malamai suka yi, suka ce wani lokaci akan haifi yaro bai kai wata 9 a ciki ba. Yaro bai kai wata 9 a ciki ba sai uwarsa ta haife shi. To duk yaron da aka haifa bai kai wata 9 ba, wannan shine mata gizul arham. Yaro da aka haifa bayan cikin ya wuce wata 9, ya kai wata 10 ko 11, to nan mahaifa ta ƙara wani abu, ya zama wa ma tazdad. Ba sani ba ko an gane wannan. Me ake nufi da a haifi yaro bai kai wata 9 ba? Ana iya haifuwar yaro yana da wata 6 a ciki. Idan mace tana da ciki tana iya haihuwa wata 6. Shi yasa an kai sabuwar amarya ta tare, watan ta 6 a gidanka sai ta haihu, ɗanka ne. Ɗan waye? Watan ta nawa a gidan? 6. Ɗanka ne. Wata 6 ba kwana 1, ɗanka ne. Wata 6 ba kwana 2, ɗanka ne. Wata 6 ba kwana 3, ɗanka ne. Wata 6 ba kwana 4, kana iya zuwa kotu a sallami yaron, ba ɗanka ba ne. An gane karatu? Idan ta haihu bayan wata 6 sai ka ce baka yadda ɗanka ba ne, to sai dai ku je kotu a yi li'ani. Li'ani shi kaɗai za a iya yi ka kora ɗan daga gare ka, domin mace na iya haihuwa ciki yana da wata nawa? Yana da wata 6. Na'am. Mace na iya haihuwa ciki yana da wata 7, sai a ce bakwai ne ko ɗan bakwai ko wata 8. A mace bata cika haihuwar ciki ya zo da rai, ɗan ya zo da rai wata 8 ba. Mafi yawa mace in ta haifi ɗa cikin wata 8, yaron bai cika zuwa da rai ba. Me yasa? Zan gaya muku. Idan ya kai wata 9, dama shi ne normal sanda aka san mata suna haihuwa. Me yasa yawanci jariri yake zuwa ba da rai ba in an haifo shi wata 8? Malamai suka ce daga lokacin da ciki ya kai wata 7, to jaririn zai fara ƙoƙarin ya fasa mahaifa ya fito. To zai fara ɗauki ba daɗi da mahaifa, ya rinka kai wa mahaifa naushi, yana kai ƙafa, yana kai boxing, yana shura ƙafa, yana so ya fasa ya fito. Idan ya buga ya buga wata guda ya gagara, to sai rungumi kaddara. To wannan gwagwarmayar da ya yi za ta sa ya yi rashin lafiya, ya jinya. Wannan rashin lafiyar ita ce zai yi a wata na 8. Saboda ka in za a haifo shi yana wata 8 bai da ƙarfi, saboda ya yi wata guda yana gwagwarmaya sanda yake wata 7, to yana cikin jinya, shi yasa da wahala ya mai a haifo shi da rai. Idan ya gama jinya a wata na 8, wata na 9 ya sake rigenin lafiya, ya rigenin ƙarfinsa. Daga nan kuma sai ci gaba da ɗauki ba daɗi da mahaifa. In Allah ya bashi sa'a, in ya naushe ta push sai fasa sai fito. To duk wanda aka haifa kamin ya kai wata 9, to mahaifa ta tauye wasu kwanaki, ya zama wa mata gizul arham. Wanda kuma ya haura wata 9 ya zama wa mata zdad. Har zuwa wani lokaci Allah shi ya sani. Ciki na iya shekara 1 cif, yana iya shekara 2, yana iya shekara 3, kai ciki yana iya shekara 4 kamin a haife shi. Ibn Sirin yana darasi a masallaci, ɗalibai sun kewaye shi, sai ga wani mutum makwabcinsa ne ya shigo masallaci. Yana shigowa ya ce, ala gafarta malam, Ka taimaka kai min addu'a, ina cikin jarabawa. Ibn Sirin ya ce me ya faru? Ya ce matata tana da ciki yau shekara 4 ba ta haihu ba. Kamun addu'a ta haihu. To malamin sunna in ka zo ka ce masa ma addu'a zai maka, amma kami ya maka kai ma sai ya ƙarfafa ka ka rinka yi. Ya gwada maka in kai ma Allah zai karɓa. Sabanin malamin bidiya, shi malamin bidiya ba zai gwada maka kai addu'a ba fa. Kai dai kawo kuɗi shi ya maka. Shi ne director protocol na Allah. Duk wani fayil na addu'a dole biyo ta ofishinsa ya murkushe wani abu kamin ya wuce wajen Allah. Ka ji barawo. Allah ka gafarta mana. Yana fada Ibn Sirin, sai Ibn Sirin ya ce masa to kai wa ya ga maka in kai addu'ar Allah ba zai karɓa ba? Ka ji malamin sunna. Ya ce Allah gafarta malam, ina yi, iyalai na suna yi, amma a taimaka min da addu'a. Ibn Sirin ya ce to duk mu daga hannu mai addu'a, albarkacin addu'ar wani cikin mu nan Allah zai karɓa. Sai aka daga hannu sai fara addu'a. Yana Allahumma hazihi almar'a in kana fi badin hare, ya Allah wannan matar idan iska ne a cikinta Allah ka fidda iska. Idan jinjira mace ce a cikin, ya Allah ka fiddo da ita, kamin ta fito kuma ka maida ita namiji, a haiho yaro namiji, domin kana shafi abin da ka ga dama ka tabbatar da abin da ka ga dama, dan lauhul mahfuzin taka ce ba ta wani bace. Ibn Sirin yana addu'a, mutane suna cewa amin. Kamin a sauke hannu sai ga an aiko daga gidan wannan mutumin ana kiran shi, ya shiga da gudu, sai ga shi ya fito da jariri sabon haihuwa a cikin jini, har Allah ya karɓi addu'a matar ta haihu. Shekara 4 ba ta haihu ba. Ya shigo da murna ya mika Ibn Sirin, ya ce ana gafarta malam gashi a masa addu'a. Da Ibn Sirin ya karɓe shi, jariri sai dan yi murmushi, sai aka ga jaririn har ya fidda haƙora gaba ɗaya a ciki, da za a miƙo wata kafar kaza sai ya fara gurgura. Kenan wannan jariri shekara nawa a ciki? Shekara 4 sannan aka haife shi. Shi yasa Imamu Malik da aka ce masa Aisha radiyallahu anha ta ce ciki jariri baya wuce shekara 2 a ciki, sai ce Aisha ta ba da labarin abin da ta gani a zamanin ta. A zamanin ta ba ta taɓa ganin wanda ya wuce shekara 2 ba, amma mu a zamanin mu mun ga waɗanda suke wuce shekara 2. Ya ce ga makwabci na matarsa in ta ɗau ciki sai ta yi shekara 4 take haihuwa, ta haifi 'ya'ya 3 a shekara 12. To wanda ya wuce ya zama mai wa matas dad. Fasara ta uku da malamai suka yi wa ayar shine mata gizul arham, jaririn da aka haifo da tawayar gaba, ko yatsun kafarsa 4 maimakon 5, ko yatsun hannunsa 3 maimakon 5, ko wani abu mai kama da haka, wannan sai a ce mata gizul arham. Wa mata zdad shine a haifi jariri da cindo, maimakon yatsu 4 ya zama yana da yatsu guda nawa? 6. To nan sai a ce wa mata zdad. To kowanne ma dai a ciki Allah ya ce wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Duk abin da ka gani sai da Allah ya kaddara shi kafin ya faru. In Allah ya kaddara ba zai faru ba, in Allah bai kaddara ba. Kenan wannan abin da yake nuna mana ayar ita ma ta tabbatar da kaddara. Abin da nake so na nuna mana shine waɗannan rukunai na imani guda 6 da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa wa mala'ika Jibril a cikin wancan hadisi, to Alƙur'ani mai girma ya zo da su. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am, abu na farko shine imani da Allah. Me ake nufi da imani da Allah? Wannan shine abin da malaman bid'a suka yi su bar mutane su gane. Domin suka gane menene imani da Allah, jama'a suka gane waye Allah, to zancen kuma ka zo ka dambare su ba zai yiwu ba. Zancen ka ba su tsoro ba zai yiwu ba. Ah, na san Allah ke rayawa, Allah ke kashewa. Zaka zo kana mun muzurai ka tofa mun yawo zan mutu? Zai yiwu? Zaka zo da wani dogon carbi kamar hanjin akuya kana muzurai kana to dan ladi tunda dai ka ja da mu to billahi lazi zaka gani wane ne, sai na share iliminka ko in sace karatunka ko yanzu akwai wani malamin bid'a da zai zo min barazana ya ce Kabiru Gombe tunda baka jin magana na san maganinka, wannan Qur'ani da kake takama da shi zan sace, aya ɗaya ba za ta iya zuwa ba, sai in falle shi da bari ba, in ce in ka fasa Allah ya tsine maka albarka.
Amin.
Ya zala rama ko da zai ma barazana zai kwashe ma tilawa.
Kai, malamin bid'a ma ya daina mutane. Kai, wani titirin dan duniya, ka zo kana muzura in ji tak sai kwashe ilimin ka gaba da in ka kwashe sai ka kai ina za ka zo ka bambara, za ka ce za ka gani. Wai makaho ya ba wani haushi, wa mutumin zai makaho barazana, ya ce da mu ka ja to za ka gani. Makaho ya ce alhamdulillah, ai dama abin da nake nema kenan. Mai makaho yake nema? To wai za a bar barazana ka ce zai gani, ya ce alhamdulillah, buƙata ta biya. Baka zama mai imani da Allah ba, abu na farko sai ka yarda cewa lalle akwai Allah. Akwai wanda aqida su ba su yarda akwai Allah ba. Yan aqidar nature su ba su ma yarda da Allah ba. Shi yasa a America a wata makaranta wani malami yana so ya matar da yara ya koya musu ba Allah. Wai yana karantar da suna abu da ake cewa five sensory organs. Yara, ana gane abu akwai shi ko babu shi ta hanyoyi guda biyar. Hanya ta farko, ya zama zaka gan shi da idanka, to ya zama akwai shi. In ba za a gan shi ba, ka ji motsinsa da kunne ko ƙararsa. In ba wannan, to ka iya sunsuna shi da hancinka. In ba wannan, ya zama za ka iya lasa shi da harshe ka ji ɗanɗanonsa. In wannan ba zai yi ba, ya zama za ka yi filin ɗin shi kamar da iska take hurawa kana jin ta a jikinka. Ana ganin Allah? Yara suka ce a. Ana sunsuna shi? A. Ana lasawa? A. Ana jin motsinsa? A. Ana kaza? A. Ya ce to ba Allah. Ka ji mugu zai batar da yayan mutane. Ashe akwai wani yaro dan Ahlus sunna, ya shawo Qur'ani da sunna tun daga nonon uwarshi. Ya ce akwai mai tambaya? Yaro ya daga hannu. Ce me tambayar ka? Ce a ina so a ban dama in fito daga waje domin na bayani sosai. Malam ya ce no problem, you can come forward. Yanzu yaro ya zo ya tsaya gaban allo. Ya ce, "Sir, I want to make a demonstration." Ya ce, "No problem." Ya kalli yara ya ce, "Yara, kuna ganin malam?" Suka ce muna ganin shi. Ce to malam yana nan. Kuna ganin suit da malam ya sa? Suka ce eh, to malam ya sa suit. Kuna ganin takalman da malam ya sa? Aka ce eh, muna gani. To malam ya sa takalmi. Malami sai girgiza kai yake yana wonderful, wonderful, great, great. Kuna ganin collar shirt da malam ya saka? Yara suka ce eh, to malam ya sa collar shirt. Kuna ganin necktie da malam ya saka? Ƙwarai. Malami sai girgiza kai yake, yaro ya gane karatu. Ya ce to yara, kuna ganin hankalin malam? Yara suka ce ba ma ganin hankalin malam. Za ku iya lasa hankalin malam da harshe? Suka ce a. Za ku iya sunsuna ku ji kanshinsa ko warinsa? Aka ce a. Za ku saurara da kunne ku ji motsin hankalinsa? Aka ce a. Ya ce kuna jin hankalin malam yana taba ku? Aka ce a. Ce to malam bai da hankali. Malam ya kalli yaro ya ce what? Yaro ya ce to nuna mana hankalinka. Can sai malami ya fusata ya ce kai saurara yaro, ba na son renin wayo da rashin kunya, ko kana ganin hankali na ko baka ganin hankali na, hankali na yana nan daram ina da shi. Yaro ya kalle shi ya ce to kai malam gafarta malam, ko kana ganin Allah ko baka ganin Allah, Allah yana nan daram. Duk abin da ya shuka yaron ya rushe shi a lokaci ɗaya. To imani da Allah, dole ka yadda cewa akwai Allah, dole ka yadda da wannan. Sannan imani da Allah, dole ka yadda ayyukan da Allah yake shi ke yin ayyuka. Wa ke saukar da ruwan sama? Allah. Wa ke ba da arziki? Allah. Wa ke talautawa? Allah. Wa ke ba da mulki? Allah. Wa ke kwacewa? Allah. Wa ke ba da haihuwa? Allah. Wa ke ba da lafiya? Allah. Wa ke hasko rana? Allah. Wa ke kawo dare? Allah. Wa ya kawo wata da taurari? Allah. Matar da ka aura wa ya halice ta? Allah. Ɗanka wa ya halice shi? Allah. Kazar da ka cinye kazar wa yi ta? Allah. Kwan kaji da ka kwashe na wane ne? Mangwaron da ka shanye wa ya halice mangwaron? Dole ka yi da wannan.
Duk wani shehu da ya ce ai mu muka baka arziki, ƙarya yake. In wani shehu ya ce ai mu ne muka ma addu'a ka samu mulki, ƙarya yake. Ah, to yanzu da Allah, idan shehu yana da addu'a da zai yi mutum ya zama shugaban ƙasar Ghana, da Allah wa zai yi wa addu'a? Kai zai yi wa ko kansa? Wayannan shehunan da san kuɗin tsiya, a gidan suna da ɗaurin aure ma ana waso songoro da su. Shi ne zai mai da kai shugaban ƙasar Ghana, shi ya zama talaka yana daina kokowa da masara? Hauka yake. Ya mai da kai mai arziki, shi ya zauna talauci, sai ka san mashi. Mahaukaci ne shi. Shi ce a ai mu auliya da Allah ba mu da buƙatar kuɗi, duniya ba ta cikin ajandar mu, duniya. Shehu yana da yaya ko bai da yaya? Suna son kuɗi ko ba sa son kuɗi? Da kai da 'ya'yansa wanne shehu ya fi so? Oh, sannan ma addu'a kai kuɗi bai yi wa ɗan shi ba. Wannan akwai renin wayo. Wanda ya rena ma hankali. Bari ku ji amfanin aƙida. Bari ku ji amfanin aƙida. Shehunai abin da suke yi da wayannan waliyan marasa rajista, za su yi barazana ne su fada su sha mu. To idan suka yi sa'a abin ya zo daidai da dama ko ta kaddara da Allah ya kaddara za ta same ka, ba san da ita ba, amma suka bantaro da ta same ka sai ce ai dama mun riga mun faɗa, duk wanda ya ce zai ja da mu to dole ne, dama mun faɗa, gashi kuma ta tabbata ya shiga musifa, ai ai ai. Kuma dama ƙarya yake. Ya ce ba matsala, za ka yi arziki tunda kana mana biyayya. Sai ya sa a maganar tashi ta yi daidai da dama Allah ya kaddara za ka yi arziki. Sai kai me? Sai kai arziki. Shi to ai dama mun faɗa, ai tuntun muka hango, dama ai mu kamin abu ya matsa kusa mun hango shi tun daga nesa, yaro ko ya hau turmi. Ka ji barawo. Ƙarya yake. Ƙarya yake. San da ya faɗa ba abin da ya sani. Ga alarama an gayyace mu wani wa'azi a wani gari Wara. Garin yana cikin jihar Kebbi, amma doguwar tafiya za ka yi daga Kebbi kafin ka je garin. Wani matashi ne da ɗan bol da ya samo kuɗi, da ya dawo kuma sai ya koma addini, hidima addini yake, gina masallatai, aikace-aikace na addini. Ya gina sabon gida, ya gayyace mu ne da alarama mu je masa walima. Ya fahimci sunna, ya sha sunna ta ratsa shi. Akwai wani shehu a garin. Shi wannan shehun ba shi ba, matar shi ma tana raba aljanna. Wai ita ma sunanta Sayyada. Wai matar ya ba da wata ya kawai budurwa ya samu kawai tsara iyayenta. Da ya aure ta ya ce na naɗa ki Sayyada, ke ma aljanna ƙanana ƙanana duk zaki raba, firdausi ne dai sai an zo waje na ne zan ba. Kuna jin karatu? Ya kira yaron ne ya ce kare kuskura. In ya kuskure ya gaito mu muka zo muka yi wa'azi, ka gaito wannan fitinan na malamin na Gombe, to duk bala'in da ya shafe kai ka jawo. Ya ce ala gafarta malam, wannan an wuce wurin, ya riga an gaito shi. Sai malamin ya ba da sanarwa ya ce inda yana da rai ba za mu shiga garin mai wa'azi ba. Ga alaramma. Wallahi sai da aka zo saura kwana 3 za mu je garin, komai an shirya. Sai wasu aikace-aikace na ƙungiya suka taso, shugabanni suka ce ba inda za mu je mu tsaya wa'annan aikace-aikace. Na ce ana rama ka buga ka gaya musu an daga wa'azi. Ya ce kai za a samu matsala. Shehu nan ya riga ya yi baki. Na ce to ya musan ƙarya yake. Ko mun san menene ya taso a nan, wani aiki ne na alheri za mu. Sai aka buga waya ga musu to wa'azi an daga, malam ba zai samu daman zuwa ba. Ka ce habba, shehu ya riga ya ce dan Gombe nan ba zai shigo ba, ya sa ya shigo? Ai shehu in yi magana yankan wuka an gama. Ai sai aka ƙara imani da shehu. Muka sake ba su wata rana. Sai da muka taho har mun kusa mu kawo garin. Mun yi wa'azi a wani gari.
Sai shugaban ƙungiya ya bugo waya cewa mu juya mu dawo saboda za a yi taro na bajet ɗin masu tafiya tafsiri, kuma ya kamata muna nan. Gari an gama shirin wa'azi gaba ɗaya, sai aka sake aikowa ba za mu zo ba. Aka ce ta tabbata, ta tabbata.
Allahu Akbar.
Shehu kuma sai mu zure yake yana ai mu muka faɗa an gama. Ana jira yake kai mu faɗa. Da mun faɗa an to da mu Allah yake harka. Da mu Allah yake harka. A nan ƙasar Ghana ma na ji wani criminal wai da su Allah yake harka. Ba shi zai ba ku mamaki ba. Muka sake ba su rana ta uku. Har mun je wani gari da ake cewa Libata. Mun yi wa'azi. Washe gari za mu wuce garin ai wa'azi. Kun san me faru? An haɗa kayan wa'azi. Alaramma ya hau kan mimbari, an ce kamar duniya za ta shi. Ya yi kira, ya gama, an kira da na hau. Na ce jawo mun la uqsimu bi hadzal baladi, mu faro daga nan. Sai Allah ya kawo wani irin hadari, aka goce da ruwan sama. Taro ya watse, aka ce shehu ya sake yin tsiya. Da Allah bari tambaye ku, in baka da imani ba za ka ɗauka shehun nan da gaske yana da tasiri ba. To ƙarshe dai Allah ya kai mu garin mun je mu yi wa'azi. Mun karya wa shehu kwari. To da yake malamin bid'a ya yi iskanci iri iri. Kun san me yayi? Sai ce to dama shi yayi addu'a Allah ya ba yaron arziki. Tun da ya ja da shi to zai ƙwace arzikin sai ya tsiyace. Wallahi magana kamar wasa, yaro mai arziki haka arziki ya rinka ja baya, sai da ya kai matsayin da 10 Ghana cedi yana ba shi sha'awa. Mutumin da yake kyauta da mota, ya kyauta da abubuwa. Ran nan sai shehu ya haɗu da mahaifin yaron. Yaron fa yana nan da ransa har yanzu maganar da ke gawo. Da ya haɗu da shi sai ce ka gaya wa ɗanka ya zo ya tuba kamin abin ya tsanani har ya kai ga rasa rayuwarsa. Ya zo ya tuba mu yafe mashi, mu maida masa da arzikinsa. In ba haka ba fa musifa zai fara ganin ta. Uban sai ya tsore ta, sai zo samu yaro ya ce ka je ka ba malam haƙuri. Ya ce wa shehu, ya ce baba ƙarya yake yi.
Allahu Akbar.
Abin da kaga ya same ni nan Allah ne ya kaddara, bai da alaka da shi, babu wani abin da ya kawai canka ne, sai abin ya zo daidai da lokacin da Allah ya kawo kaddara. Waɗanda ba san addini ba sai su ɗauka cewa wai shi ne, ba abin da zai iya yi. Uban ya ce ai umarni nake baka, dole ka je ka bashi haƙuri. To bai son ya faɗa da uban, sai ya ce to zan je in bashi. Uban ya gaya wa malam cewa shehu to yaro zai zo ya tuba. Shehu ya ce to sai ya zo. Yaro ya kama hanya ya je ƙofar gidan shehu, shehu yana cikin gida. Sai buga wa shehu waya. Sai shehu ya ɗauka. Ya ce gani na zo ƙofar gidanka yana so in ganka. Ya ce dole, dole. Ka zo ka tuba ko? Ya ce a ba na zo in tuba ba ne. Ya ce to me yake tafe da kai? Ya ce na zo ne in gaya maka ƙarya kake. Ya ce na roƙi Allah duk ran da imani na zai yi rauni har in ɗauka kana azurtawa ko kana talautawa, har in zo in baka haƙuri, to Allah ya karɓi raina kamin na kawo gidanka.
Allahu Akbar.
Ya ce kuma idan ka ce kana azurtawa, ga wane kawunka ne, ƙanin mahaifiyarka ne, da shi da uwarka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ga yanan talauci kamar zai kashe shi, kamar da shi mai kuɗi a wannan sati. Ga wani nan gurin ɗan uwanka ne, ga wani nan yayanka ne, ga wani nan ƙaninka ne, ga wa ya ƙirga masa duk dangin, ya ce duk waɗannan ƴan uwanka ne na jini, ga su nan tsiya tsiya kamar talauci zai kashe su. In dai da gaske kana azurtawa, ka azurta su mu gani su zama masu kuɗi kafin ka zo ka ce ka azurta ni, kafin ka zo ka ce ka ƙwace abin da ka bani. Ya ce kuma yana tabbatar maka in Allah ya ma tsawon rayuwa, kana garin nan kana ji kana gani, za ka ga Allah ya dawo min da arziki na.
Allahu Akbar.
Jarabawa ce. Ya ce kuma duk da Allah ya dawo min da arziki na, na sake yin mota, To ina sanar da kai, in Allah ya yarda, mutum da farko da zan banke da motar kai ne. Duk da ka ji an ce na yi mota, to ka daina bin hanya. Da na ganka sai na ture ka da ita. Shehu ya fusata ya kashe waya. Yanzu yaron ya juya zai koma ina? Zai koma gida. Kun san me ya faru? Kamin ya kai gida sai aka kira shi a waya daga capital na jiha. Wata kwangila da ya aka riƙe masa kuɗin miliyoyi da yawa, gwamna ya ba da approval ya je ya karɓi kuɗin shi. Kan ya koma gida har Allah ya bai da shi miliyoniya. Da labarin tambaye ku, da a ce ya yi rauni ya zo ya ba Shehu haƙuri ne, Shehu ya ce to ba matsala, mun yafe maka, je ka, za mu ga yadda za a dawo ma da arzikinka. Ya kamo hanya, kamin ya zo gida sai aka kira shi aka ce ga kuɗinsa sun fito. Wa zai ce? Zai ake da Allah? Ya gama da Allah, yanzu Shehu ne Allahnsa. Amma da ya je wa Shehu sai ta hamma da gyaran kafureto. Kamin ya je gida Allah ya dawo masa da arzikinsa. Yanzu ya san wa ya dawo masa da arziki? Yaron nan haka Allah ya rinka buɗa masa ƙofofin arziki. Wallahi sai da ya zama ciyaman da local government ɗinsu. Allah rama, haka ne?
Haka aka yi.
Ya gayyato mu da Allah rama, muka je muka yi walimar ya zama ciyaman da local government. Kun san abin da zai baku mamaki? Hatta babban zakirin garin, wannan yaron sai da ya mai da shi ahlus sunna. An zo za a tare mu da Allah rama, sai gashi har da zakiru. Ja. Zakiru. Sai ko ba zakiru ba ne? Ya ce ala gafarta malam, zakiru ne, amma yanzu na sunna, na sunna, na sunna, na sunna. Wannan shi ake cewa ka imani da Allah. Ba jaraba yar karama ta same ka shikenan ka rude ba. Yan bida suna cewa ku ai ahlus sunna ba kun ce wai ba addu'a ba zuwa wajen malamai ba. Ala gafarta malam, abin yayi tsanani sai an sa mana hannu. Saura kira mani sha sha sha. In kaga sakarai ku ta huta. Haramun ne wani malami ya ma addu'a? Ba haramun ba ne. Ba haramun ba ne. Ya halatta in ce malami ya mun addu'a. Yayi me? Ya halatta idan ina yawa malami kyakkyawan zato da Allah. Amma ba ciniki za a yi ba. Ya ce to ka kawo 500 Ghana cedi, babban aiki za a yi. Ɗan damfara ne. Ko ya ce za a yanka farin rago mai lankwasassun kahoni. Ɗan 419 ne. Ko za a yanka kaza mai firingi-firingi. Ko za a yanka shekararren zakara. Ko za a yanka farar tattabara. Kawai kaga alhaji yana yawo a kasuwa layin yan tattabara. Ana alhaji kaza ne yana ina zuwa yana leƙawa. Akwai wata kaza da wani matsiyaci siffanta mishi. Ƙarya ne, haramu ne da fara. Idan kuka ciniki da mutum zai maka addu'a kuma ka biya, to idan addu'a bata karɓo dole ya biya ka kuɗin ka. To babu kira mai ci gawayi. A na roƙe shi mun addu'a bisa ganin dama na kuma na ɗauki sadaka na bashi ko na ba wani, wannan ya halatta, ba haramun ba ne. Yanzu ka roƙi Allah ta hanyoyi da dama ne. Ita addu'a idan za a yi tawassuli a roƙi Allah, to ɗayan uku ake yi. Abu na farko, at-tawassulu bi asma'illahi wa sifatihi. Ka yi tawassuli da sunan Allah da siffofinsa. Allah yana da sunaye, yana da me? Siffofi, ka yi tawassuli da su. Wannan ya halatta. In ilimi kake nema, ka kira sunan Allah al-Alim. Ya Alimu. Wane ne Alimu? Allah. Ka ce allimni, ka ilmantar da ni. Arziki kake nema, sunan Allah ne Ar-Razzaq. Ya Razzaqu urzuqni. Ya Fattahu iftah li. Ya Tawwabu tub alayya. Ya Gafuru ighfir li. Ya Rahimu Irhamni. Ka kira sunan Allah ko siffarsa, sai ka roƙi Allah. Kar ko kana neman Allah ya baka kuɗi kawai ka zauna ka riƙe tarbi kana ya razaku, ya razaku, ya razaku, ya razaku, ya razaku, ya razaku. To na ji ya razaku, to me kake so razaku ya maka? Ba kai bayani ba. Ya razaku, ya razaku, ya razaku. Akwai da ya ce mu yayi kafa miliyan 1 amma bai samu koko ba. Zai ce to ai kai ta maimaita ne, baka roƙi me kake so a baka ba. Ka kira razaku ya ansa, ba ka gaya mai me kake buƙata ba. Ka samu matsala ko ka samu matsala ba? Ɗaya kenan. Na biyu shine at-tawassulu bi a'mali salihah. Ka yi amfani da ayyuka na ƙwarai ka yi tawassuli da su. Shine ka yi tawassuli bil a'mali salihah. Ka karanta Qur'ani, ka ce ya Allah ina kamun kafa da karatun Qur'ani nan da nake, ka buɗa mun kasuwa da nake. Ko kai sadaka, ɗazu ana karɓar tabarru'at. Malam yake cewa ka ba da sadaka, kuma in ka ba da sadaka kai tawassuli da ita. Ka ce ya Allah wannan sadakar da na bayar, ya Allah ina so ka sa ƴaƴana su haddace Alƙur'ani mai girma. Wannan shi ake cewa at-tawassulu bil a'mali salihah. Ka ji kana san annabi a ranka, ibada ce ko ba ibada ba ce? Ibada ce. Ka ji kana san annabi a ranka. Allah ka tsine wani wanda bai san annabi. Ka ji kana ƙaunar manzan Allah a ranka, shi ma ibada ne. Ita ba kana iya tawassuli da ita. Ka ce ya Allah dan ƙaunar da nake yi wa manzan Allah a raina, Allah ka biya min buƙata. Kuma Allah zai biya maka. Saboda ibada ce ka ƙaunaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko kai sadaka ko da aikin alkhairi. Na uku shine at-tawassulu bi du'a'i rajulin salih. Ya halatta kai tawassuli da addu'a ta mutumin kirki. Wani wanda kake masa kyakkyawan mutumin kirki ne, ka ce ya sa ka cikin addu'a, ya maka addu'a. Wannan ma yi ya halatta, amma ba irin ta yin bidiya ba. Wata mata tana gaya ma wata jojo wani malami tana son haihuwa, a taimaka mata da addu'a. Ya ce to to to, ƙaramin aiki za a yi ko babban aiki? Ta ce ana gafarta malam ban gane ba. Ce to idan ƙaramin aiki za a yi to za ki biya ₦20,000, amma ɗa ɗaya za ki haifa. Idan babban aiki za a yi za ki biya ₦40,000, to za ki haifi 'ya'ya biyu. Ka ji criminal. Wai 'ya'yan ma sai da su ake, in ɗaya 20,000, idan guda biyu dubu nawa? Shi yake ba da haihuwa? Wa yake ba da haihuwa? Akwai shehun da ke ba da haihuwa? Akwai waliyin da ke ba da haihuwa? Akwai kudubi da ke ba da haihuwa? Akwai wasu autadu da suke ba da haihuwa? Akwai wasu nujaba'u da suke ba da haihuwa? Akwai wasu asfiya'u da ke ba da haihuwa? Gausi yana ba da haihuwa? Wa ke ba da haihuwa ku bayin Allah? Ana ramma lillahi.
Lillahi mulku samawati wal ard.
Babbar magana.
Yakhluqu ma yasha.
Aha.
Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur.
In ya ga dama.
Aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha.
In ya ga dama.
Yaj'alu man yasha'u
aqima.
Innahu alimun qadir.
Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard. Mulkin samai da ƙasa duka na waye? Na Allah ne. Allah ya ce ya khluqu ma yasha. Allah yana halitta abin da ya ga dama halittawa. Sai Allah ya ce ya habu liman yasha'u Inasa.
inathan.
Yana ba da 'ya'ya mata ga wanda ya so. In Allah ya ga dama sai ya sa ka haifi amma duka 'ya'ya ne mata. Allah yana ma wannan yana so ka je aljanna da wuri, kar bata ma lokaci a hisabi.
Na'am.
Haihuwar 'ya'ya mata na daga abin da ke kai mutum aljanna.
Allah.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ko wacce ta haifi 'ya'ya mata guda uku, kai ko guda biyu, ka kyautata musu Har ka aurar da su, baka fifita 'ya'yanka maza a kansu ba, idan kiyama ta yi ko mala'iku sun fara dukan ka za su kai ka wuta, 'ya'ya matan nan za su je wajen Allah su nemi ceton ka, Allah ya ba su su kama hannunka su kai ka aljanna. Shi yasa ni'ima ce, shi yasa aka fara ambaton mata a wajen haihuwa kafin a haifi ambaci namiji. Amma mun jahilai sun zo sun samu mun tsani haihuwar 'ya'ya mata. Da an ce mai ta haifa aka ce mace, a ce to an kuma. Wai an koma mace ta haifi mace. Saboda tsabar sakarci. Wai in ka haifi 'ya'ya mata wai ba za su yi kuɗi ba, za ka yi ta shan wahala, ba wanda zai taimake ka. Wa ya gaya maka? 'Ya'ya mata nawa suke arziki suka riƙe yayansu? 'Ya'ya maza nawa da su da uban aka yi haihuwar guzuma ya kwance uwa kwance? Wa ya gaya maka? Na san mutumin da ya haifi 'ya'ya maza da yawa, amma 'ya'yan matansa suka riƙe shi, ya musu tarbiyya. Wannan ya zo ya aure ɗaya daga ciki, ya ji daɗin zama da ita. Wallahi ran da yaron nan ya zo ya samu uban ya ce, baba ina so ka raka da wani wuri. Tsoho da carbinsa a hannu ya ce to mu je ɗana.
Na'am.
Aka shiga mota, aka zaga, ada aka je wata anguwa GRA, ya je wani katafaren gida. Ya ce baba gida na gida, na ce ka zo ka samu albarka.
Na'am.
Ya ce to mu shiga yaro, duk wannan gidan kai kai. Aka rinka yawo da shi a gidan department department.
Na'am.
Nan wajen baki ne, nan wajen hajiya ta ɗaya, nan hajiya ta biyu, nan hajiya ta uku, nan hajiya ta huɗu, nan baki mata, nan wajen yara, nan yan wanke-wanke da kunna wutar lantarki da kashewa, nan yan aka zo department din mai gida, nan ga ɓangaren sa, ga ɓangaren baki, ga da tijo. Sai annabi yake salati. Sai na gama gaba da ya ce baba ka san wa na gina wannan gidan? Yace a. Yace kai na gina. Yace ga makullan gidan. Yace yaro ni ka gina wannan gida? Yace baba wallahi ban biya ka ba. Yarka ina jin daɗin zama da ita saboda tarbiyya da ka bata. Wannan ba komai ba ne da na maka. Don Allah ka rinka mana addu'a ni da ita, Allah ya ƙara danƙon zumunta ya mana albarka. Dattijo ce amin. Ya ce baba mu je ta umai da kai gida. Dattijo ce ni dai tunda na zo na riga na zo. Amma dai su matan gidan gobe ka je ka gaya musu duk wacce ta shirya to ta same da ala. Amma ni tunda na shigo na shigo kenan. Wa ya gaya maka cewa haihuwar ya mace masifa ce? Rahama ce. Balle ma maza yanzu da ya yi aure ya manta da kai ta matarsa yake yi. Yana yin aure ya manta da uwarsa. Balle dan boko. Bahaushe ce da ka haifi dan boko kar ka haifa masa mata. Saboda dan boko ubansa wahala yake ci. Uban matarsa ya fi uban shi. Uwan matarsa ta fi uwar shi. Ga su nan muna gani a Najeriya, je Abuja ka gani. Je Abuja ka gani. Akwai wanda suna zaune da uwar Abuja, matar ta ce sam ita ba za ta zauna da uwar ba. Uwar shi ba. Ya to ni na gaskiya ba zan iya zama da ita ba. Da ƙananan shekaru na ta sani hawan jini na me? Billahi da zai ba zai yi ba. Ya ce to ya za a yi da ita? Ta mai da ita kawai mana. Dama Abuja wajen zaman tsofaffi ne sai ina ne an ba da karambanin bai da za ta yi a nan garin. A ta tuna ta abin da ita wajen jikokinta. Ni. Aka rashin sa kuma sakarai ne. Ya ce to shi ke shi ne je samuwa. Inna Allah ya gani na yi iya bakin ƙoƙari na. To amma hajiya ta ce bata yadda ba. Sauna kira mani sha sha sha. Kawai ɗauki wasu ya mai da ƙauye. Yana mai da ita ƙauye, matar sai ta sa aka gyara inda uwar take zaune, block ɗin. Aka canja tile, aka canja tarazo, aka sake kayan banɗaki, aka canja fenti, aka canja carpet, aka canja air condition, aka sa split, aka canja kujeru, aka sa abin nan 3 seater, 1 seater, 2 seater, Dubai kujeru, aka kawo katifa mai spring, aka kawo bargo kafi amarya laushi, aka kawo komai aka canza. Sai ta ɗauko wata daga ƙauye sai ta kawo wurin.
Yanzu idan zai je ofis ya zo ya gaida uwar matarsa kamin ya wuce, uwarsa kuma tana ƙauye. Wai har yanzu bai gane shi dan wuta ba ne. Ni abin da fi bata murya harkar ma gaba ɗaya ke. Wai haka jira yake mun zo mun ce masa shi dan wuta ne tukunna. Ƴaƴa ku nemi masu albarka. Kar ka tsaya ka makale ya Allah ni dai namiji. Namiji sai ka haifi dan Boko Haram. Shi ma ba namiji ba ne? Ko ga ko dan shi ya rinka zuwa maka da bakar hula. Kan ka shiga bala'i. Na bi Allah ya baka mai albarka, namiji ko mace mai albarka ake su. Wa yahabu liman yasha'u dhukur. Allah kuma yana ba da 'ya'ya maza ga wanda yake so, in ji Allah. Aw yuzawwijuhum zukurana wa inatha. Ko ya maka mis ya hada maka maza da mata kamar yadda yawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Allah ya bashi 'ya'ya maza, ya bashi 'ya'ya me?
Mata.
Ya bashi 'ya'ya mata. To dole ka yadda wannan duka aikin Allah ne. Wannan shi zai sa ka gane ba wanda zaka bauta wa sai Allah, sai ka kadaita Allah madaukin sarki da bauta. To wannan shi ake cewa ka yi imani da wa? Da Allah. Amma ka ce ka yi imani da Allah ga kana wata katuwar laya. In aka ce wannan layar ba, ka ce saboda tsaro. Tsaron ne. Wani matashi Ahlus sunna sun shiga mota da wani dattijo, motar haya a tasha. Ana cikin gudu mota ta ƙwace ta shiga daji. Ai aka rinka addu'a. Masu hasbunallahu wa ni'mal wakil suna yi. Masu menene wani ya rasa ma me zai kamo a tahiyatu lillahi. To ai dai yayi ƙoƙari ko bai ƙoƙari ba? Ya fafata yi. Can Allah ya taimaka mota ta tsaya. Mota tana tsaya yaro ya ce alhamdulillah, Allah ban gode maka, Allah ban gode maka. Wani tsoho dan bidiya yana zaune kusa da shi kawai hada fuska da sai ya baci. Jakan yaro zo mafita waje. Suka fito daga cikin mota suka koma gefe. Ya ce yaro man kaza. Na ji sai wani godiyar Allah kake. Ce wai Allah ya tsare mu. Ya ce wa ga maka haka mota ta tsaya? Ke sa ake cewa kullum ku tashi tsaye ko gagara ganewa. Sai zura hannu a jihu sai ɗauko ta kwanda gaggiyar laya. Ya ce ka ganta ko hanci ba ta da shi, matuƙar tana nan babu abin da zai faru. Yanzu Allah wannan Allah sanawa. Da Allah na sama da Allah salaya wanda ya dogara da shi? Da laya aka ce ya dogara ko ya dogara da Allah? Ha. Ana rama. Qalat lahum rusuluhum.
قالت لهم رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Ana rama kuma baya wa qala allazina kafaru li rusulihim.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا.
Aha.
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم.
Yawwa, ita muke nema.
ولكن الله يمن على من يشاء من عباده.
Yayi dan gari.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Kenan ga wa ake dogaro, ga Allah ko ga wani Allah? To daga sanda ka ɗauki dogaranka ka ɗora ga wani Allah, ka zama Allah ka guda biyu. Baka san ma'ana an tumina billahi ba. Kai ba laya ko guru ba ko ɗan adam kaka dogara da shi. To in ka dogara ga Alhaji sai ya mutu sai ya gaga. Ko ba zai mutu ba? Shi yasa Allah ce in zaka dogara, wa tawakkal alal hayy.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده.
Allah ce in zaka dogara ka dogara ga rayi wanda bai mutuwa. Wane ne rayi wanda bai mutuwa? Kar ka dogara ga sarkin garin ku. In ka dogara ga sarkin ku ma sai ka samu matsala. To sai tafiya ta kai ka Najeriya ka shiga matsala, ya zaka yi? Can ma zai taimake ka? Ko Ko sai ka je China ka shiga rikici? Ko shugaban ƙasar Ghana zai karɓo ka? Saboda ba ƙasarsa ba ce. To Allah fa, duk duniya akwai inda ba ƙasar shi ba? Akwai inda ba zai iya operation ba? Shi yasa Allah ya ce rabbul mashriqi wal magharibi la ilaha illa huwa.
Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa hu. Fattakhidhu wakila.
Allah ya ce rabbul mashriqi wal magharibi, ubangijin mafuda rana da mafaɗa rana, la ilaha illa hu, ba abun bauta da gaskiya sai shi. In kana neman wanda zaka dogara da shi, to fattakizu wakila, ka dogara, ka riƙe shi abun dogaro shi kare. Akwai wani mai masauki na a Najeriya, in naje wa'azi Damaturu.
Na'am.
Shi yake saukar da ni. Ranar sai nake tambayarsa, ya kai ka gane sunna? Ya ce, ala gafarta malam, kamun tambayar da ya kamata in baka labari. Ya ce da ni direba ne. Da shi me? Direba ne. Mota nake da tukawa ina ɗaukan fasinja. Ya ce sai 'yan sanda suka riƙa matsa mana hanya, lamba a hanya. Duk inda muka je su tare mu sai mun ba da kuɗi, sai mun ba da rashawa. Kai da sai aka ban shawara cewa in je in samu wani malami ya mun aiki yadda ba ɗan sanda da zai ƙara tare ni. Ya ce na je aka kai da wajen wani babban malami ɗan cuwa-cuwa. Malami ya ce akwai aikin da za a yi, in an maka wannan aiki ba mai ƙara tare motar ka. Amma a je a siyo ƙatuwar tinkiya. Tinkiya ƙatuwa a yanka ta. Kamin a yanka tinkiyar a sa layar, ya ɗauko ta laya ce ga wannan layar a sa a cikin bakin tinkiyar. Sai a matsa bakin tinkiyar sai a yanka ta. To wannan tinkiya yadda bata iya kuka ba aka yanka ta, to ba mai iya maka magana in kana kan hanya. Na ce ala gafarta malam, da ka a samu matsala, riƙe layar bari in kawo maka tinkiyar kai da kanka, ka a samu kuskure. Ya ce ka yi aiki da hankali, ka yi aiki da hankali. Ya ce na samu rubin da tunkiya na siyo na kai mashi. Washe gari na je ɗauko laya ya bani, an gama komai sai a rufa. Ya ce yanzu na yi launi daga Damaturu zan tafi Gashuwa. Har na fito na tuna na manta laya, na koma na ɗauko ta na sa aljihu. Ya ce tun da na ɗauko fasinja har na isa garin da zan je ba har ɗan sanda ko ɗaya a hanya ba. Na ce laya tana aiki. Kai, da daɗe na shan wahalar banza. Kaga aikin laya. Ya ce yanzu na je na aje fasinja. Kawai sai ga 'yan sanda guda biyu sun zo akan mashin. Waye mai wannan motar? Na ce ni ne. Aka ce ka zo ana neman ka a police station. Na ce laifin me na yi? Suka ce an kaje can sai a gaya maka, ka tambaye su. Mu kawai cewa kai mu taho da kai. Ya ce na ɗau buta zan je in yi fitsari, na fasa fitsarin na aje buta. Ɗaya goya ni akan mashin, ɗaya ya hawo mashin ɗin a caɓa ya biyo mu. Muna isowa ɗan sandan da muka samu a kanta. Ce wannan wai da aka ce mishi ya zo ma wai cewa ya wai sai an mar bayanin mene aka ce wai wannan yayi wa hukuma rashin hankali, bai san hukuma ba. Aka ce a sa shi a bayan sayar. Aka cire mai takalmi, aka cire mai hula, aka cire mai babbar riga, daga shi sai singileti da gajeren wando. Aka tura shi a sel aka kulle. Ya ce bai taɓa shiga sel sai a ranar ba. Ya ce dama layar aljihun gajeren wando ya sa ta. Ya ce duk minti 2 sai ya ladu bai jira idan dai tana nan. Abokansa direbobi suka zo aka rinka ba da kuɗi. Da kyar aka karɓo shi. Ya ce wallahi ina barin wurin, ina shan kwana ta farko na ciro layar. Na ce Allah ya tsine miki albarka, na jifa da ita. Na ce daga yanzu izalar ma mai zafi zafin irin ta suka biru Gombe. Ya ce daga ranar da zama na izala. An gane me ake cewa ka imani da Allah?
Na'am.
To bayan ka imani da Allah kuma sai ka imani da mala'ikun Allah. Dole ka yadda mala'iku akwai su, kuma halitta ne na Allah, kuma ba sa saba wa Allah. Wasu Allah ya faɗa mana sunansu, wasu bai gaya mana sunansu ba. Kamar Jibrilu da Mika'ila, Qur'ani ya faɗa mana sunansu. Allah ya ce me?
Man kana
Aya inda Allah ya faɗi Jibrilu da Mika'ilu.
ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله من كان عدوا لله وملائكته عدو للكافرين.
A takbir. Kun sai kwakwalwa alarmomi kamar kwamfuta da sai ta yi browsing. So ya yi browsing and browsing and browsing. Daga ƙarshe sai samu ayar. Ayar an ambaci Jibril, an ambaci wa? Mika'il. Ba su kadai Ƙur'ani ya ambata ba. Akwai Malakul Maut. Shi ma Allah ya ambaci sunan shi.
قل يتوفيكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Kun ga anan Allah ya ambaci Malakul Maut, Qur'ani ya ambace shi. Akwai Malik mai tsaron wuta, shi ma.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك. قال إنكم ماكثون.
Nan ma an ambaci Malik. Akwai mala'iku kaɗan da Qur'ani ya ambace su, saura bai ambaci sunayensu ba. Amma dole mai imani da mala'ikun Allah gaba ɗayansu. To su imani da mala'iku babu matsala sosai. Sai imani da annabawa. Imani da wa? Annabawa. Annabawan Allah suna da yawa. Akwai waɗanda Allah ma bai ba kowa labarinsu ba. Akwai waɗanda Allah ya me? Ya ba da labarinsu. A cikin Alƙur'ani mai girma akwai waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ambace su a ramma. A cikin Suratul An'am Allah ya ambaci guda 18 a jere. Ya ce wa tilka hujjatuna.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء. إن ربك حكيم عليم.
Mun ji Annabi Ibrahim.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا.
Mun ji Ishaqa da Yaquba.
ونوحا هدينا من قبل.
To ga Annabi Nuhu.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Ya yi ɗan birni.
وكذلك نجزي المحسنين.
Akwai saura.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس. كل من الصالحين.
Akwai saura, akwai saura.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Sai aka ce
وكلا فضلنا
alal alamin. Kun ga nan Allah sai da ƙirga mana guda nawa? Guda 18. Ba su kadai ba ne. A wata sura sai a ambaci Annabi Adam. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا منها رغدا حيث شئتما.
Kun ga nan sai Allah ya ambaci annabi wa? Annabi Adam. Akwai Annabi Idris, ba ambace shi a can ba. Qur'ani a Suratul Maryam sai ya ce wazkur fil kitabi.
واذكر في الكتاب إدريس. إنه كان صديقا نبيا.
Ana rama akwai Zulkifili, shi ma ba ambace shi a wancan jerin ba. Amma Allah ya ambace shi a cikin Suratul Anbiya.
وإسماعيل. واذكر عبادنا إبراهيم واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل. كل من الصابرين.
To ai jagoran su ma gaba ɗaya ba ambace shi a wancan sabon ba. Muhammadu Rasulullah.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Sai Allah ce
وكفى بالله شهيدا.
Muhammadur Rasulullah. Da annabawan da aka ambata da wanda ba ambata ba dole ka imani da su. Amma sai dai waye za ka yi koyi da shi? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Allah shine wanda ya aiko manzansa da shari'a wa dinil haqqi, da addini na gaskiya.
Na'am.
In kana neman shari'a to tafi can.
Na'am.
In kana neman addini na gaskiya to tafi can.
Na'am. Sise.
Duk Domin Allah ya fifita shi akan dukan addinai.
Na'am.
Tana yi waƙa ce ina shaida, Allah ya ce wa kafa billahi shahida. Allah da kansa shine shaida. Da Qur'ani ya tsaya nan da mun samu matsala. Da kawai sai wani ya wani ya riƙe cirbi ya ce shine dan aikan. Sai Allah ya fito karara ya gaya mana wane ne shine wa?
Muhammadur Rasulullah.
To ku saurara ku ci. Akwai wata laya da ya kamata mu dan farke a nan.
Na'am.
Annabawa Allah yana ba su mu'jiza. To akwai waliyai su ma suna karama. To wajen karama nan fa ana iya shege. Akwai waliyai marasa rijista da za su kamfato maka karamar da ƙarya suke, ba karamar gaskiya ba ce. Ya kamata ku san menene bambanci tsakanin mu'jiza da me da karama. Ita mu'jiza annabi ne ke nuna mu'jiza. Karama fa salihan bayi da sauran waliyan Allah. Na kololo a cikinsu su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabbai Allah ya bayyana da karamomi masu yawa a cikinsu. Tabi'ai Allah ya bayyana da karamomi masu yawa a cikinsu. Ba lokaci da ko guda 10 mun gaya muku. Allah ya bayyana karamomi da yawa a cikinsu. To amma kun san bambanci tsakanin mu'jiza da karama? Ita mu'jiza annabi na ya cewa ku zo in nuna muku mu'jiza, amma ban da karama. Wali ba zai ce ku zo in nuna muku karama ba. Da kaji mutum ya ce zo in nuna muku bar dan damfara ne, ba wali ba ne, shaki ne. Saboda sanda Allah yake bayyana da karama a wajen wali, shi ma bai san karama za ta bayyana ba sai ga ta bayyana. Ita ba a takara da ita, ba a cewa ku zo ku ga karama, ƙarya ne. Sannan duk karama da wali zai bayyanar dole ta zo bata ci karo da Qur'ani da hadisi ba. In ta ci karo da Qur'ani da hadisi ba karama ba ce, menene? Tsafi ne. Kana tare da katon masihirci ka ɗauka bai. Shi yasa Sheikhul Islam ya ce in kaga mutum yana tashi a sama, kar ka ce ga waliyi, in ba sa ba shirgegen matsafi ne. In kaga mutum ya taka ruwa bai nitse ba, kar ka ce ga waliyi, jira. A kwanan an faɗi wani waliyi wai dan Nasiru wali, ko ba ku ji labarin shi ba? Wali dan Nasiru wai yana da muridi, sai ya ce wa muridin an zo za a tsallake ruwa, ya ce to kai muridi eh, to ni zan kira Allah, kai kuma ka kira ni. Kenan kai muridi ni ne Allahnka, ka kira ni, ni kuma in kira Allah na gaba. Muridi ya ce to. Sai Shehu dan Nasiru ya ce ya Allah. Sai muridi ya ce ya Shehu dan Nasiru. Kawai sai suka fara taka ruwa, ba su nutse ba. Wai sai shedan ya zo ya samu muridi ya ce kai baka da hankali, shi yana kiran Allah, kai kana kiran sunan shi, kai baka kira Allah mana. Da Allah da shedan da muridi na wafi sanin Allah? Da shedan da wali dan Nasiru wafi sanin Allah? Wai to sai muridi ya ce to, wai na cewa ya Allah sai ya nutse. Wai Shehu yau ya bai gan shi ba, sai da ya lalubo shi ƙarƙashin teku kamin wani kifi ya haɗe shi. Ya ce kai ya aka yi haka? Ya ce wani ne ya zo ya ce mu wani ma ya kira Allah. Ya ce shedan ne, kai baka kai ka kira Allah ba, sai dai ka kira ni, matsayinka bai kai ba, ni za ka kira, ma'ana saboda ni ne Allahnka. Wai wannan karama ce, hauka ne. Akwai wani Shehu wai shi ma ya nuna karama. Wai suna zaune a majalisa, kawai sai aka ga wani abu da ba a gane menene ba, mai haske ya faɗo, ya yi wani motsi sai ya bata. Sai aka ce Shehu wai menene ya faru? Sai ya ce Allah sarki, wani mala'ika ne wa Allah laifi, ya yi ɓanɓar ma ya sha tafi ƙarfin cikinsa. To sai Allah ya fusata zai mai azaba. Sai mala'iku suka ba shi shawara, ba wanda zai iya ba Allah haƙuri, Allah ya haƙura sai ni. To shine ya gangaro da gudu ya zo ne mai taimako. To amma dai ba matsala, mun cewa Allah a bar maganar kuma ya amince yanzu maganar ta mutu. Yanzu Allah wannan wali ne ko ɗan iska ne? Wai kuma wai sai ga wani wali, wai shi saboda tsabar karama wai da yawa Allah sujada bai ɗauko ba sai da aka yi shekara ɗaya. Kenan shekara nawa ya baya sallah? Wai har kura ta rufe bayansa, aka yi ruwan sama, har ciyawa ta fito a bayan. Duk yana nan ya yi sujada bai ɗauko ba.
Wannan wali ne ko dan banza ne? Wa akwai wani wali shi ma, wai da ya mutu sai wani mafarki ga ruwa can zai ci kabarinsa. Shehu Ahmadu Bakkai kenan. Wai aka je da gudu aka tona kabarin. Wai sai aka samu wai shi shekararsa 40 bai taɓa rasa kabara iqama a masallaci jam'i ba. Ran ya zo ya samu har ayi kabara harama an fara karatun Fatiha. Wai ya ta kuka saboda kuka har ya mutu. To wai da aka binne shi bayan tsawon shekaru sai wani ya wali ya mafarki ga ruwa nan zai ci kabarin. Sai aka je aka tona kabarin. Wai sai aka samu har yanzu yana da cikin kabarin ma yana kuka bai daina ba. Wai hawayen da ke zubowa a idanun shi har ciyawa ta fito tun daga bakin kabarin har zuwa bakin teku saboda hawayensa da yake zuwa bayan binne shi. Wannan iskanci ne. Shehu Malami Tumasumi wai ya tsinki dummujan dabino sai ya ce wannan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya kamata ya ci. Wai sai ya je hotun daga gare su tafiya kwana 40 amma dabino ya faɗo gaban shehu ya ɗauka ya ce kyauta hadiya daga Shehu Tumasumi. Wannan karama ce ko da fara ce? To balle babban shehu malami Abu Ɗalibul Makki, Shehu Abu Ɗalibul Makki, wai shi saboda tsabar karama, shi karama sauri Allah ya bashi. Saboda tsabar karama wai ya taɓa yin taku ɗaya ya tsallake duniya. Na ce to da ya tsallake duniya sai ya je ina? Wannan karama ce? To nan wurin za mu dakata. Ko ga wasu manyan dakarun suna sun kasa su tsare. A sun dan tausaya mana ne mu tashi saboda akwai aiki a gaba. Allah ya muku albarka. Ko da yake matasa sun ce sai gari ya waye. Kun shirya? A ci gaba da caji har safe. A ta maɗala alfajar. Wanda ya shirya ya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ana rama kaga wani goro ce hatsin yake karawa. Allahu Akbar. Wato tun da shi goro ne bai da mata ya ta wazi har safe. A ba gaskiya ƴan maulidi ne suke kaiwa safe, mun muna tashi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. To ina jin Allahu akbar. Allahu akbar. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.